Aka kira ni, sai aka ce mini na san me ke faruwa ko na ce me ke faruwa, ai akwai wasu hotuna da suke ta yawo a social media ana danganta gawar ɗan uwana ɗin nan da wannan ɗan ta'adda da ake ce mishi Dogo Gide. Sai ce to ai ni ban ma san wani labarin wani Dogo Gide ba. Sai ce to ai ni yanzu na yi screenshot ɗin abin, bari in ɗauka in turo maka ta WhatsApp ka gani. Sai na ce da Allah turo mun. Sai ya turo mun. A daidai wannan lokacin da ya turo mun, sai na duba na gani sunan wanda ya yi posting ɗin wannan hoton. Sai na bi shi na yi searching ɗin shi a Facebook ɗin, sai na gan shi. Sunana Kabiru Salman.
Daga ina?
Daga nan cikin garin Kaduna, Tudun Wada, garin Kaduna.
Akwai wasu hotuna da ake yaɗa a kafafen sada zumunta ta wani bawan Allah wanda anka danganta shi da cewa gawar shahararren ɗan bindigan nan ne da anka fi sani da suna Dogo Gide. Akwai labarun da ke shigo mana cewa wannan bawan Allah ba shi ba ne, kuna da ma alaƙa da shi, ya kuke da shi ya?
Eh, gaskiya ne, wannan labarin ba gaskiya ba ne, domin yau kwana 8 kenan da ya kama hanya daga cikin garin Legas, don a Legas yake harkokin shi. Da farko dai yadda muke da shi shine shi ne uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ni ina nan zaune garin Kaduna, shi kuma yana can Legas yana harkokin shi na harkan gwangwan. Rana ita ranar Laraba, ran Alhamis amin, ya kama ran Laraba ya kama hanya zai tafi daga Legas, zai kama hanya ya shiga Kwatano. Ya tsallake bakin boda ya hau mashin, suna tafiya a mashin sai ya yi accident. Nan take mai mashin ɗin ya rasu. Shi kuma aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, washe gari shi ma ya rasu.
Subhanallah, jiƙan da rahama.
Kuma ne ƴan uwanmu da suke can kwana ɗaya ba su gan shi ba, suka binciki wayar shi ba a samu ba, sai suka fara tunanin ya za a yi a gagawar shi, ya za a yi su bincike wani hali yake ciki. Sai har sai suka samu labarin cewa ya rasu. Sannan suka samu labarin rasuwan shi, da suka samu labarin rasuwan shi sai suka fara binciken to a ina ya rasu. Sai suka je inda suke tunanin cewa za su ga gawan, har aka tabbatar musu da cewa fa ba a nan ba ne, abin ya faru ne a can bakin boda. Daga nan kuma sai muka fara samun labarin mu da muke Kaduna cewa ga wani bidiyo, ga wani audio da aka ɗauka, wani bawan Allah ya yi accident, amma kafin ya rasu ya tabbatar da cewa shi mazaunin garin Kaduna ne. So da Allah a duba da ƴan uwan shi. Ta hanyar nan mu da muke nan muka fara fahimtar ga halin da yake ciki. Sai cikin ikon Allah na bibiyi da hanyar da aka yi wannan wanda ya turo wannan audio da hotunan da aka ɗauka, tun daga wanda ya fara turo hoton cikin gurbin da yake Kaduna da wanda yake nan, akwai wani ɗan Nijar da muka yi magana da shi, zaka ina da lambar shi, shi ya faɗa min wanda ya turo, wanda yake cikin Kwatano, ya turo da namba, ya tura min da lambar shi ne chat, ya faɗa mini cewa wani abokin shi ne ana ce mishi Malam Auwalu, shi ne ya ɗauki hoton da wayar shi har yi wannan odiyon ya turo, amma yanzu ba shi lokaci zai je su haɗu da shi, za su yi magana, zai haɗa ni da shi sai mu magana. Ikon Allah a daren muka yi magana da shi har muka tattauna, ya haɗa ni da shi muka yi magana. Na faɗa mishi ɗan uwana ne, ya ce ya za a iya tabbatar da cewa ɗan uwanka ne, akwai hujjoji da muke nema domin ga wannan ya riga ya rasu, yanzu muna son a sanya za a yi a jana'izar shi saboda lokaci yanayi yana ta gawa ta kwana biyu takan iya lalacewa tunda ba a mutuwa da take ba. Sai na ce mishi to ina da hotunan shi na farko kenan, sai ma suka ce in turo hotona da national ID card ɗina ko ID card ɗin shi da ni ma nawa duka. Da ke yanzu dai za a iya samun hotona da nashi da national ID card ɗina, amma nashi national ID card ɗin sai mun yi bincike. Suka ce kuma suna son abin ne a wannan lokacin. Cikin ikon Allah hakan bai samu ba, da na tura musu waɗannan sai na haɗa su da wa'innan ƴan uwana da suke cikin garin Legas. Kana ji na?
Ina jin ka lafiya lau.
Da na haɗa su da ƴan uwana da suke cikin garin Legas sai suka ba su bayanin na ce musu ga yanzu halin da ɗan uwan mu yake ciki, yanzu haka yana cikin Kwatano, a nan cikin zango cikin Kwatano. Mun yi magana da su, sun da eh tabbas yana nan, gawar shi nan ba a kiran shi ba.
Sai suka ce, na ce musu abin da zai faru, zan haɗa ku da su in Allah ya kai mu gobe, tun da kun fi kusa, ku kama hanya, ana yin sallah, ana yin sahur ƙarfe 4, ku kama hanya ku tsallake bakin boda ku shiga cikin ganin mu nan, amma ku yi magana. Na haɗa su suka yi magana, suka ce to za su jira su su zo, za su yi niyya tunda mun gama magana da su a nan, ana fitowa sallan asuba za su jana'izar shi. To amma tunda haka ne, su ƴan uwa ne, za su zo, in suka zo sai a jana'izar tare da su. Cikin ikon Allah haka aka yi. Da aka yi jana'izar, da suka tashi da asusuban nan suka kama hanya har suka je can. Suka je can aka ɗauki hotuna. Yanzu haka akwai hotuna cikin waya na tun daga lokacin da aka yi mishi sallah aka ɗauka shi a cikin mota aka kai shi makabarta, duka suna nan, ina tare da hotunan.
Ya kun ka ji bayan kun ci da farko dai Allah ya ji ƙani da rahama, Allah sa huta, Allah sa aljanna firdaus a makoma tai. Ya hotunan su sun ka fita a kafafen sada zumunta?
Eto ni da yake bayan an yi rasuwan da kwana ɗaya, sirikina shi ma Allah ya mishi rasuwa. Kwana 2 tun da azumi ne ba na hau social media ba ne sosai, sai aka izinin jiya sai aka kira ni, sai aka ce mini na san me ke faruwa ko na ce me ke faruwa, ai akwai wasu hotuna da suke ta yawo a social media ana danganta gawar ɗan uwana ɗin nan da wannan ɗan ta'adda da ake ce mishi Dogo Gide. Sai ce to ai ni ban ma san wani labarin wani Dogo Gide ba. Sai ce to ai ni yanzu na yi screenshot ɗin abun, bari in ɗauka in turo maka ta WhatsApp ka gani. Sai ce da Allah turo mun. Sai ya turo mun. A daidai wannan lokacin da ya turo mun, sai na duba na gani sunan wanda ya yi posting ɗin wannan hoton. Sai na bi shi, na yi searching ɗin shi a Facebook ɗin, sai na gan shi, sai na bi shi na mishi magana through Messenger, bai responding ba. Na bi shi ta posting ɗin da ya yi, na gaya mishi wannan abin da kai posting ba gaskiya ba ne. Hasali har dai ya zo muka yi magana da shi ta Facebook message Messenger, muka yi magana da shi, na tura mishi hotuna. Wannan ba shi ba ne na farko, shi ma ya tabbatar mana cewa ya gani ne an yi posting. Ya ce to da Allah ka taimaka. Na ina jin ka.
Ya halin da ganin ana danganta shi da wannan ƙasurgumin ɗan bindiga da kuma irin tsinuwa da kuma la'antar da ake yi mashi, ya haka ya jefa ku cikin wani yanayi?
Gaskiya mun ji babu daɗi domin ɗan uwanmu ne, ko babu komai muna da tabbacin cewa ba shi da alaƙa da wannan ɗan ta'adda. Sannan kuma a matsayin shi na ɗan uwanmu a dinga dangana shi da wannan ɗan ta'addan kuma ya riga ya mutu, za mu ji babu daɗi. Don ina mai tabbatar maka yanzu wanda na fara yin magana da shi wanda yake cikin Kwatano, shi ya turo min da wani bidiyo wanda shi ne ƙara tayar mana da hankali. Na ji babu daɗi da wannan ji wannan bidiyon na audio na har BBC sun yaɗa wannan labaran.
A BBC ba ta yaɗa labarin ba. A yanzu wani kira za ka yi ga su al'umma da kuma musamman masu amfani da kafafen sada zumunta a kan duk wanda ya yaɗa wannan bidiyon, da kuma fatar ka ga duk wanda ya yaɗa na ya ɗebe hoton ko kuma ya ɗebe ita wannan labarin na cewa shi gawar ɗan uwan naku gawar Dogo Gide ce?
To abu da farko dai kiran da zan yi shine su waɗanda suke amfani da social media, domin wannan asalin abin ya faro ne ba daga hannun ɗan jarida ba, ya faro daga hannun wanda yake amfani da social media ne. Mutum ya sani cewa dukkanin abin da zai yaɗa zai yi bayani ranar gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga labari kar ka kasance mai saurin yaɗa shi ba tare da ka yi bincike a kan shi, ka tabbatar da ingancin labarin kafin ka yaɗa. To ina kira ga su cewa su ji tsoron Allah. Dukkanin abin da za ka yi ka tuna cewa akwai ranar gobe kiyama. Idan ka ɗauki hakkin mutum wajen yaɗa shi da ɓata mishi suna, Allah zai kwata mishi hakkin shi a ranar gobe kiyama. Idan muka dangana da wannan abin da ya faru yanzu, shi wannan bawan Allah, Allah ya riga ya mishi rasuwa. Ya za ka yi da hakkin shi Da ba za ka iya roƙon shi da cewa ya yafe maka ba bayan ka gane cewa tabbas ba shi da alaƙa da wannan wanda kake dangana shi da shi. Sannan mu da muke yan uwan shi, alal haƙiƙa ba ma jin daɗi, domin idan na gaya maka cewa na bi mutane sun fi mutum 10 wanda na san cewa sun yi posting ɗin hoto shekaran jiya zuwa jiya, wallahi ina ga sun fi mutum 10. Waɗansu sun fahimce ni, waɗansu kuma ba su fahimce ni ba. Duk da ni kaina na san cewa akwai siga ta kalma da na faɗa ma mutum lokacin raina ya ɓaci, ina jin zafin abin. Amma alhamdulillah wasu sun gane, sun fito sun yi confusing, sun yi confess ɗin akan cewa wannan labarin da suka yi posting ba gaskiya ba ne, kuma sun roƙa ma ɗan uwan mu gafara. Da kuma waɗanda suke yin tsinuwa su sani cewa ba komai ba ne da ka gan shi za ka yi tsinuwa a kan shi. Yana da kyau in ka samu labari ka yi bincike a kan shi kafin ka tabbatar da ingancin shi ka yi magana a kai. Wannan shine kiran da nake yi da su.
To menene kiranka na su ɗebe ga wanda ya sa kuma yanzu ya samu labarin cewa akan kuskure ne?
Na'am, ban ji me kace ba.
Cewa ne menene kiranka ga waɗanda yanzu sun ka fahimci cewa kuskure ne ko bayan sun riga sun yaɗa hotunan?
To kira na gare su shine su daure dan Allah su goge wannan hoton da suka yaɗa da rubutun da suka yi. Na farko kenan. Sannan na biyu, akwai hotunan shi da suke yaɗuwa na asalin waɗanda ma suka san shi, suna ɗaukan hoto yaɗawa wanda shi ba shi da alaƙa da wannan ɗan ta'adda da ake dangana shi da shi. Su yi amfani da wannan daman, wannan hotunan suna yaɗa, suna ƙaryata abin da suka tura a farko. Sannan ni bayan wannan na riga na yi screenshot ɗin ainihin account ɗin shi da yake amfani da shi kafin ya rasu. Duk wanda yake buƙatan hotunan shi ko wani cikakken bayanin shi, idan ya searching ɗin wannan account ɗin, insha Allah zai samu hotunan shi da dukkanin abubuwan da ya kamata ya sani ta hanyar Facebook gaba da wannan bawan Allah ɗan uwana da ya rasu.
To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ji ƙan shi mamacin da rahama, ya sa aljanna firdaus a makoma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.